Shi yasa ba za a taba fita a cikin matsala ba. Ina fata an gane. Idan ba mutane sun lizimci Allah, sun gane inda kansu ke musu ciwo ba, to billahi lazi la ilaha illa huwa, matsala yanzu aka fara ganin ta. Yanzu ba mutane suna ganin matsalolin da ake ciki ba, ana ta faman wayo wayo ni Allah ko? Ai matsala kawai guda ɗaya ne. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza wallahi situation din da kuke, Allah sai kun canza. Yanzu ba Buhari ya yi maganin cewa idan ya sauka sai an yi kewan shi ba? Wasu suna ganin to ai me waye mutu ya tashi. Ai Jonathan ma ya faɗa irin wannan magana, muka yi dariya, ko ba haka ba? Shi ma Buhari ga sha faɗa, wasu ke cewa eh din, eh din, eh din, eh din. Za ka sha mamakin abin da zai faru. Wallahi ina jin tsoron irin wannan magana, saboda wani bala'in ne za ta sake kunno kai in baka sani ba. A lokacin da kake tunanin wane shine mafita, sai wane ya zo ka gaba shine mafitan ba. Ai mafita kawai shine Allah subhanahu wataala. Kuna zaunan ku, in dai da gaske kuke bin Allah, kuna zaman zaman ku, wallahi ba sai kun sha wahala ba, sai Allah ya kawo muku mai tausayin ku ta inda ba ku tsammani. Yanzu ga misalin Zamfara nan. Zamfara babban misali ne, ko kuwa? Yanzu Zamfara lokacin wa aka tabbatar da gwamna? Ba wannan APC ba ne? Lokacin mutane su APC kawai shine a gabansu, ido ya rufe. Shi Mutawallan ma ko magana shi ba a yi. To sai ga shi kawai an zo an shiga kotu, an yi waye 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 waye, sai aka ce an tabbatar da shi. Ana raina masa waye. Yanzu ka duba yadda ya sa jihar Zamfara, Allah ya taimake shi ya sa ƙasar jihar ta zauna lafiya. Yanzu Zamfarawa ga sunan suna cikin walwala, suna cikin jin daɗi. Kai ya shafaran da kaji an ce an kai har ya Zamfara, kaga ta inda ba su tsammani Allah ya kawo musu mafita. Inda kake hari sai ga ba nan ne mafitan yake ba. Ta inda baka tsammani sai ga Allah ya kawo mafita. Ba komai ba ne zai sa wannan face sai mutane sun koma zuwa ga wa? Zuwa ga Allah. Amma matsalolin da kake gani duka a jikin 'yan Najeriya yake, kowa yana da matsalolin. Ƙiyayya da junanmu sai mun cire shi, ƙabilanci sai mun cire, in dai ana son ƙasan ta ci gaba. Amma billahi lazi in akwai ƙiyayya da ƙabilanci da kuma ɓangaranci da addinanci, bambancin addini ko, to kowa ya zo ba zai gyara Najeriya ba. Allah ta'ala ka shirya. Sai gaba ta gaba shine alhanafiyatu millata Ibrahim hiya tauhid. Shine alhanafiya shine wato ainihin tafarkin Annabi Ibrahim, ita ce tauhidi. Qauluhu, faɗin sa ya ce, ilam, ka sani, arshadaka Allahu li ta'atihi, Allah madaukakin sarki ya shiryar da kai ga yi masa biyayya. Annal hanafiyata, cewa ita wannan Hanafiya din, millata Ibrahim, ita ce tafarkin Annabi Ibrahima. An ta'budallaha wahdahu mukhlishan lahu din, shine ka bauta.